Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya gajiya gida?
Lafiya, alhamdulillah.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya mai kamala da nutsuwa.
Na gode. Amincin Allah ya tabbata a gare ka kai ma.
Na gode. Na san zaki mamakin yadda aka yi ne ringa tare ki akan hanya har kuma na biyo ki.
Na sa aka yi min sallama da ke domin in ganki. So wannan ba abun mamaki ba ne.
Ina sauraron ka.
Da farko dai ina son baki haƙuri. Ina son mace mai tarbiyya wacce ta fito daga gidan tarbiyya ba za ta so wani namiji ya tare ta akan hanya ba. So ina mai baki haƙuri da kuma fatar wannan abin da na yi bai zai shafi abin da nake tafa da shi ba.
Haka ne. Na gode da fahimtar hakan da na yi a gare ka. Wannan ya tabbatar min da cewa kai ma ka fito daga gidan tarbiyya.
Ce na gode. Watan a magana gaskiya, duk da dai ma ban tambayi sunanki ba. Gaskiya da ganin ki da ne akan hanya na je ina son ki. Kuma ni ba mutum ba ne wanda yake hana zuciyarsa abin da take so a lokacin da ta gan shi. Nakan yi ƙoƙari in ga na tarar da wannan abun domin samun wannan abu. Wannan shine dalilin da ya sa na zo gidanku bayan na biyu bayan ki kenan.
Babu komai. Kar ka damu. Amma ba za ka ji wani amsa daga gare ni ba. Ka bani nan da kwana 2. Insha Allahu zan baka amsar da kake.
Kwana biyu? Shikenan, Allah nuna mana, zan dawo nan da kwana biyu kamar yadda kika ce.
Wallahi ba zan bar gidan nan ba. Kan na bar gidan nan shegiya nake, babu wanda ya sai sa bar gidan nan ko wani ɗan iska.
Gidan gida?
Ba gidana ba ne, amma ni ina da gado a gidan nan, dole a bani haƙƙina.
Ito kuma ma ke kina da gado a gidan nan. Wani shege ne ke kina da gado a gidan nan? Ni za ki raina hankali.
Wallahi ba zan fita ba.
Ba za ki fita ba.
Wallahi ba zan fita ba.
Kai dalali! Dalali! Mana mutunci, ni za ki yi iskanci. Zo ki ɗauki kana gano mutunci. Wallahi kin bar gidan nan.
Wallahi ba za ni. Ba inda zan
Ai miki mutunci, ai miki mutunci. Za ki zo ki min mutunci. Mana mutunci. Ni ki dalali! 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 Wai gidan uwar wa kai ne?
Eh? Ya kai Alhaji?
Iyo gida yarinyar nan. Ya gane masu gudu
Me ya faru?
Ta fi kowa sanin iskanci da kan yarinyar.
To ya rage tukun abu da haka a firgici, me ya faru da haka?
Ba dole ka ga Afirka ba irin iskar yarinya. Na sha gaya mata ba ita ba wani, ba ita ba wani.
Eh.
Kama ta dai tana chatin tana waya.
Wa ke ba ki fita? To in gidan uban ki, in gidan uban ki ne magani.
Babu inda za ni.
Ki bari fito ki ga da zaki.
Babu.
Domin da kada fita.
Kika ce ba za ki fita ba.
Na raka ta.
Me haka?
Ya kashe daɗi wallahi.
Me kin haka?
Wai, eh?
Me haka?
Ban gane ba.
Ya ka dinga tsaye iya matsayin ka ba.
To ya matsina.
Amma ai ka san waye kai ko?
Na san mai gida ne kai kuma aboki ba.
Me?
Bi na haɗa.
Kamar ya wanne to da wanne da wanne ka haɗa?
Eh bana. Aboki ne kai, mai gida ne kai.
To yanzu ka ɗauki na ƙarshen.
Saboda ta baka haushi?
Eh, mai gida na mai gidanka ne.
To ba dan nawa wacce mutunci ka zata ba kai kuma zancen banza zancen wofi dan na daure iskan ciki muna yi ka dinga wani zancen banza zancen wofi ba kai kake samu waje ko nake riƙe maka.
Za ka fita daga gidan.
In fita mana na fita sai me? In ma tafiya yanzu ba ma zan koma cikin ba fita zan yi kai rainin hankali. Ni za ka rainin hankali na dole in kai iskanci.
Talari! Talari!
Kuma ta wutar maza ta gudu.
To in za a kani za a rasa inda za a binne ni?
To ka fa zan kai aikin banza?
Malam, ka ƙyale ni. Tun da na gaji filaye ban taɓa sai da.
Ai ba za ka santa ba saboda tun da ka tashi ba a haife ta ba. Gidan wa?
Ni mai gari?
Eh, naka ba?
Allahu akbar.
Ai baban naki ma abokinmu ne.
Wallahi.
Allah sarki, to tambaya ce da mu. Ke sa mun sai muka tsaye da ke?
A'a ba.
To a yadda harka ne ganki cikin masa. Saboda na ga zaɓi ki tsarin ki da kuma biyayya ki zai da shi.
Zan ci gaba ɗaya ba na ƙananan yara ba ne.
Yau yawa ki ba mata yara ba ce. Kuma sai ban ga miki. Ko dai saraki ko malami ko attajiri.
Ba a taɓa gaya miki a gida ba haka?
To a gaskiya.
Ke da shi ko ba? Auren
Ke bai kanku ne na kuruciya.
Abin Alhaji, an ga maka. Ke ki tsaya ki ci arziki ba arziki a matsayin sa. Kar ki rikita wajen wani kolo, wallahi wani zaki da yunwa. Wannan kin naki da adin naki wallahi ba ki yin sa wannan ba. Kowa yana son wallahi ba zai ɗauki nauyin ki ba. Ki zo ga wanda zai ɗauki nauyin ki na rayuwa, ya ɗauki nauyin ɗan uwanki, baban ki ba sai kai.
In ban da abinki, ni zan iya ɗaukan ɗawainiyar na cin ki, shan ki, sutura ki, man shi zaki shafa, duk zan iya ɗauka.
Ƙwarai kuwa.
Ban da matsala, ba zan gajiya da ɗawainiyar ki ba.
Ba zan yi mamaki ba.
Wannan farin naki ya tafi a banza in kika je can wajen, wannan farin naki tafiya zai a banza wallahi.
Duk kunuwa za ki zo.
Da kawai haƙuri zan baku saboda gaskiya akwai baiko a kaina. Kuma kaga babu kyau neman aure.
Ina zuwa, zuwa. Ka ji sha sha. Ana juna da soyayya ne? Ka ji sha sha kurun ba kurushi ne akan da kanka.
Ba kuruciya fa. Kuruciya ce.
Fal. Alawiya! Alawiya!
Wannan kwana biyun na ji su kamar shekara 2.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai na matsu na ƙagu in ƙara so domin in san menene sakamakona.
Insha Allah ka samu sakamako mai kyau. Kar ka damu. Ka samu karɓuwa a cikin zuciyata 100%. Saboda kasancewarka mutumin kirki. So ka samu karɓuwa. Kar ka damu.
Kina nufin ki amince da ni a matsayin wanda kike so?
Kar ka damu. Ka samu karɓuwa 100%.
Alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske da wannan damar da kika bani. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar mu tare. Kuma insha Allahu ba zan baki kunya ba. Za ki same ni mai riƙon amana mai gaskiya a tare da ke.
Ni ma dai zan ƙara faɗa maka don Allah. Ina so mu gina soyayyarmu ta yadda za mu zama abin kwatance. Mu yi soyayya na tsakani da Allah. Domin har cikin zuciyata ina ƙaunar ka fiye da tunaninka. So don Allah ina so mu gina soyayyarmu ta turban addinin Musulunci. Babu yaudara, ba na so ka bani kunya daga baya.
Na gode sosai. Soyayyar gaskiya ita ce ta kawo ni gare ki. Shi yasa na matsin in zo gare ki. Saboda kar ki taɓa tunanin cewa za ki samu wani abu saɓanin lissafin ki. Sai dai kuma abin da ba a rasa ba wanda kuma na san za ki fahimce ni. Insha Allah ba za a samu wata matsala ba.
To alhamdulillah. Allah abin godiya. Na gode wa Allah da ya mallaka min namiji kamar ka.
Shikenan, ni zan tafi.
To babu matsala, ka gaida gida.
To gida ya na gode sosai.
Darbahu darban shahida.
Alhaji, wannan ba irin taka bace, na ga musulma ce wannan.
To ni kafiri ne ba na sallah kake ne?
Ai na kayan ne ba irin kayan ka ba ne.
Wa ya gaya maka? Ma ai duk buƙatar wannan yarinya tana buƙatar namiji.
Ina
Ina gajiya?
Lafiya lau, na gajiya.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ai mu bakin ki ne.
Ai Alhaji harka kenan.
Eh.
Kiga shi kadai ne wajen babansa da babansa. Sai shegen kuɗi.
Ƙwarai. Na gwane.
Ba ruwansa da komai.
Ni kana ban san ma me zan yi da kuɗin ba.
Duk abin da gani ina so, shi wannan abin ya gama arziki.
Dole.
Yanzu kin gani babanki zai huta, babanki za ta huta, ƴan uwanki za su huta.
Haka.
Ke ni ma alfarmaki sai na ƙara huta, duk da mai gidana ne kuma abokina ne.
Dole. Haka ne.
Alhaji harka haka ne?
Haka ne.
Yawwa.
Na baka ma 50,000.
Kana sa'an mahaifina? Ha ba dan Allah, ko kunya baka ji? Ka tare yarinya irin wannan kana faɗa mata wannan ya nuna tabbacin ba mutanen arziki ba ne. Kawai da ganin mace kawai kamar wata kwaikwaya kun tsaya sai surutu kuke ta faman yi.
Banda abinki, ai ke ba ma matar ƙananan mutane ba ce, matan manyan mutane ce.
Ƙwarai kuwa.
Duk ma wanda zai zo ya ɓata lokacin sa yana miki cacaca yana gizance ƙarya yake miki.
Dama ce ki ko?
Ba zai iya miki kami ba.
Kana ji Alhaji?
Eh?
Daman ko dai saraki ko malami ko attajiri shi kamata ya aure.
Yawwa. Haka. Ni ne kenan. To kin ga mu yanzu attajirai ne suka zo gare ki. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa idan kina takama da wani ba mu ba, billahi allazi atta kwalban man da zaki shafa mai ta ya gudu ya baki. Amma mu ba za mu gaji da ɗawainiya da ke ba.
Wannan gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Gaya mata. Saboda haka mu babu ruwanmu da wani ko kina da shi ma ko ba ki da shi ko kin tanade shi ko tun kuna yara kuka taso duk mun buge shi yanzu mu ne a gaban mu.
To dan Allah dakata. Ina da saurayina mahaifi.
Yo ai mahadi bai bayyana ba.
Na bai bayyana ba.
Haji zaki muna rashin hankali da rashin hauka.
Zancen banza da.
Ba hannun bai bazo ba.
Me mahadi?
Dan Allah idan ba ku da abin cewa ni ina da shi. Saboda ni mace ce dole ne neman wa kaina mijin da zan zauna da shi. Amma dan Allah dan Annabi kaman ku tsofaffi wani soyayya zaka nuna min?
Me?
Mun gama.
Dan Allah ya ishe ni haka.
Allah in dai da kuɗi, in dai da kuɗin mu ne, wallahi wannan kayan sai ka same shi Alhaji.
Dole.
Tun da kuɗin ka wannan kayan, in dai wannan kayan ne, wallahi da kuɗin ka wannan kayan dai ba ba.
Zo mana, zo mana, zo mana, zo mana.
Wallahi sai
Ai ba na son kana ƙare mata kallo wani lokacin.
Kuma da ma ina gaya maka ba irin taka bace, musulma ce wannan.
Eh.
Ka zo na kana rigima banza.
Babu abin da ya shalle ni. Kaga da ka naira 1 idan dukiya ta za ta ƙare wannan yarinya sai na nemi.
Kai, mai garanti? Wai me kake yi ne wannan aikin da aka baka ɗan shiftin nan ba wani aikin kirki ba, amma har yanzu ka tsaya kana daidai gaji.
Na gama ba, na gama kawai yanzu saura tafiya ma nake sauri.
Ba ta fara shan iska ba ne?
Na ta fara.
Ku ne kuke tafiya mu?
Mu muke tafi, amma ba lafiya ba.
To, sanu. To me ya faru?
Ai yarinyar tewa Alhaji harka wulakanci. Kuma babban abin da ya faɗan mana gaba, wai yarinya har ta zo ta mana magana wai mahadi. Bayan karatu ya ga mana mahadi ba yanzu bayyana ba sai jikan jikan ya mutu. Yarinyar wannan ci mutunci ce mana bata kyauta ba. Yaya da kuɗin mutum mana irin wannan wulakancin? Ka za ta mana wulakanci ta zo ka tura mu.
Allah ya huci zuciya.
Sai ka gaya masa.
Allah ya huci zuciyarka Allah.
Dan ba ni ne mai yi ba.
Allah ya huci zuciyarka. Lib lib ila lamsuka.
Ai
Lib lib ila lamsuka.
Wallahi duk ɗinka sai na faɗa abin da yake zuciyata.
Alhaji.
Gaskiya ne.
Ban ga dalili ba. Da mutunci na da karamci na kai ka san waye ne.
Ƙwarai kuwa. Da kuɗi.
Ya?
Ƙwarai.
Ka san waye ne kuma wallahi baran gaya maka. Allah ya taimake ka kawai ina son jininka. Billahi lazi ai wa yarinyar nan gargaɗi ai mata takara. Na rantse maka da girman Allah ba zuciya zan ba.
Ƙwarai kuwa.
Zan ci gaba da santa don kare ma mutuncinka. Amma idan yarinyar nan ta ƙi ne, billahi lazi ni ma ina daina kare ma mutunci.
Gaskiya ne.
Kuma nan gurin sai ka daina zama a gurin nan.
Ƙwarai kuwa.
Gidanka billahi lazi ruwa ba za ka haɗiya ba. Ka dai sani.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, zo mana.
Yo zo me?
A yi haƙuri.
Ɗan renin hankali.
Yarinya hadda an fito mana mahadi.
A yi haƙuri.
Ɗan renin hankali. Alhaji mu je da Allah, ɗan renin hankali, mu za ka yi da hankali, ta zo ta mana ta mali ta fara mana gaba, muna cikin rayuwa Alhaji kuma da komai. Ɗan renin hankali, kai ki ɗaure mata gindi.
Ka haifi ɗa, ba ka haifi zuciyarsa ba. Idan Alhaji da kun san irin yadda nake fama nake dandazo akan yarinyar nan duk da ba ku yi min haka ba. Ka haifi ɗa ne ba ka haifi.
Kina ji na?
Ka nake sauraro.
Wato kin ga da haƙuri.
Da rashin sakalilan ne.
Yawwa. Jiya da zan fita kin rufe idon ki kin fitittike kina ta magana ta inda kike shiga ba tana kike fita ba.
Ni ɗin?
Ƙwarai da gaske. A kina kaza da kaza da kaza da kaza duk kin tuna dai da abubuwan da kika faɗa.
Ka nake sauraro.
To kin ga Allah cikin ikonsa sai ya hore kin ga gashi yau a wadace babu wannan magana an doke bakin ɗanya da taɓarya ba.
Amma dai ka san maganganun da na yi maka su cikin ladabi da girmamawa, da lafazi mai laushi ne maka magana ba cikin zafin rai ba.
Mm. Mm. Ban ce kin yi cikin zafi.
Kuma da ke ce Alawiya za ta je ta ɗauka in dai yadda nake magana cikin ladabi ya za ta ɗauka to Alawiya ta yi mijinta biyayya.
Mm. Wannan kenan.
A nawa mahangar ba, amma kai ba za a taka mahangar ne ka hanga.
To a tawa mahangar.
Malam malam. Allah kyauta. A'a.
Na gajiya.
Lafiya lau ya an fito?
Lafiya lau. Yawa Alawiya. Dama ina so in tambaye ki. Jiya na ga kike da wani yaro.
Ba saurayi na ne.
Na san haka. Me sunan ku? To abin da nake so da ke. Kin san ita rayuwa kullum har abada ana so mutum ya tsaya da nagari. Ko?
Haka yake.
Kuma ba za ka bayar da akuyarka ko ka sayar da ita ba daga baya ta zo ta ci ma danga ba.
Haka yake.
Yawwa. To don haka babu wani abu. Za mu ci gaba da bincike mu ma a kansa. Ki je. Allah ya sauke ko kuma in ce Allah ba da sa'a.
Amin, amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wallahi daga unguwar yunwa ce ta koro ni.
Wai kai ba dama a ganka kai kawai ci, kai me yasa ba ka da aiki sai ci ne?
To idan ban ci ba zan iya rayuwa ne? Ba dole in ci ba lokacin da nake da buƙatar ci.
Kai dai baka ji daɗi ba, ana ganin ka kai kawai ci ne yake kawo ka?
In dai dan wannan ne, to albishirinki. Kwanan nan zan daina zuwa cin abinci gidanki. Saboda na samu budurwa ni ma.
Haba. Da Allah ka gaya min haka, kawai ka gaya min gaskiya.
Sai nake ba wasa. Ai babu zancen wasa a wannan al'amuran, da gaske nake.
Kai, amma gaskiya na ji daɗin wannan magana. Don ban taɓa jin irin ta a bakinka ba sai yau. Yau kana da tukuici mai ƙarfi. Ka san me tukuicinka? A yau gabaki ɗaya abincin mai gidan zan je in ɗauko maka. Shi ne tukuicinka.
Allah.
Sosai.
To shi kenan.
Ina zuwa.
Alawiya, kin san damun gidanku za mu je? Kin san abin da ya faru? Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari irin ta kal.
Ina sauraron.
To abin da zan gaya miki, saboda san da Alhaji ke miki da ba abin da yake idan ba harkar neman mata ba, amma sakamakon san ki da yake yi shine ya jawo duk wata kaba'ira da Allah yana da ina ita, amma yanzu ya daina. Banda malamai da komai da almajirai a gidan gidajen sa ba abin da ke zuba a ciki. Saboda san ki da yake ya kamata ki kuma ki tsaya ki nutsu ki ga duk yanda za a yi harkar nan an yi ta saboda yake.
Alhamdulillah, na gode wa Allah.
To madalla.
Sanadiyata wani ya gyaru ya daina yin aikin da yake yi mara kyau.
Yawwa.
Na gode, ko a wurin Allah zan samu lada.
Eh, wannan gaskiya ne.
To amma
Ni ke a yau ka samu da tun da abin ya zo da rashin mutunci ba ta jin magana ta. Ai ni ɗaukan da yake yi da kina jin magana mahaifinki domin na san baki da wanda ya fi shi. To amma tun da abin shi ma kin mabutulci mahaifinki da ya haife ki, to abin da ya rabi ya kamata yau kai tone tone dan ta san abin da yake ciki.
Ke, ke Alawiya, ‘yan kwanakin nan baki ga miyar gidanku ta canja ba?
Gaskiya ne.
‘Yan kwanakin nan baki ga abincin gidanku gaba ɗaya ya canja ba?
Gaskiya ne.
‘Yan kwanakin abin da kuke karya a gidanku baki ga ya canja ba?
Gaskiya ne.
Hatta wannan kayan da yake jikinki gaba ɗaya tun daga sama haƙar da shagon da aka saya da shagon da aka yi ɗinki da kuɗin ɗinkin da komai ke kika biya? Duk girki ne man ma da zaki sha ba mu muke oda mu kawo miki.
Gaskiya ne.
Amma duk rashin mutunci ki ba kya gani? Ashe yar iska ce ke?
Ƙwarai kuwa.
Mara godiyar Allah.
Gaskiya ne.
Za ki zo ki saka mana ma Allah Allah yin da ya ga dama da shi. Ma mado billahi lillahi ina gaya miki ba mutunci ne da ku ba.
Amin. Hadu. To abin da zan gaya miki, to wallahi tallahi tun da baka jin magana mahaifinki, to kin ja mahaifinki bala'in da ba shi da iyaka.
Kenan kuma dole sai kin aure, dole sai kin aure, dole
Domin wallahi ba zan bari ba. Yawwa, dole. Ƙwarai kuwa.
ni dai ba zan muku rashin kunya ba.
ki ma yi.
Zan yi komai da yanzu. Kawai ba ni da lokacin tsayawa in sarar yawu da ku.
Kamata abin mu da yaron nan mu za mu kashe wajen 'yan sanda su kama shi. Har kurkuku masu yayi idan yi wasa. Ko ba ka ba? Eh? Yawwa.
Alhaji Tanimu, Alhaji Allah, ka saki jikinka, kuma ka saki jiki yaro nan ka nuna masa sakin jiki a gare ka. Ka nuna masa kana son abin da yarka take so.
Ka san fa yaran nan fa. Ba ki yi su ba.
Kai, duk bakinsa, ai illa za mu yi masa.
To. To.
Kai ka taɓa ganin ka ci galbar mutum baka saki fuska da shi ba? Ai idan uban ya saki fuska da shi, za mu samu lago a gurinsa. Uban ya nuna masa ba wata gaba, kai da bakinsa kake ba. Kana son yarka ta yi karatu, ta ce ba ta son karatu. Nan kuma ka mallaka masa ita, kar ka damu, mu ka ban mu da aikin, za ka ga fitinar da za mu yi. Kada mu zo cikin dare ma kar ka tashi hankalinka, za ka ga yadda za mu yi shi.
Ai wato alhajin Allah, ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin ɗan anace irin wannan yaran.
In suka sa yarinya a gaba wallahi ba kuɗi da kai ba suka saka su ba.
Abin da za mu aika masa da sako zai ce da sa hannu. Ba ka gane wani? Amma yanzu ya saki fuskar ya nuna masa ya haƙura abin da yarsa take so shi yake so. Ka ba shi dama ka ce ai gurin zai saki jiki ta zuwa. Mu kuma mun samu damar da za mu yi amfani da wannan damar. Na kuɗin
Kuma cikin nan yaron ba su iya kama ba. Dillalin ya ci kawai a samu wasu a sa.
To wallahi gwandun sa an rama a gidan nan a zo a ta sauka a shafa.
Eh. Gaskiya ne.
Wallahi da dala'ilu.
Da da'ilu ƙwarai kuwa da alƙur'ani.
Eh, zo ga daki daki na ko su ɗauka. Duk tayar din da na sa na bawa almajirai.
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Me a ciki? Me a duniyar?
Ƙwarai kuwa.
In baka yi wa Allah ba me za ka yi wa za ka yi wa? Baka yi Muhammadu Rasulullahi ba wa za ka yi wa?
Gaskiya ne wannan. Sallallahu alaihi wa sallam.
Mu su muke wa tarin duke mu nasu ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh.
Wancan gidan ma kamata abin da zaki na bakin gwari.
Ka kai limamin masallacin Juma'a na ji an ce gininsa ya bare.
Ƙwarai kuwa.
Gwamnati ta kasa masa komai.
Ƙwarai kuwa.
Ije ya zauna a ɗaki.
Ƙwarai kuwa.
Har mutuwarsa.
Ƙwarai kuwa.
In na riga shi mutuwa baya daga cikin gado na.
Eh.
Alhaji.
Ya kamata ma kama hanya kan dare ma.
Ba shi kenan eh.
Ka tafi.
To na bar ku lafiya.
Ba komai.
To kala da ko da ko da to shikenan.
Ba sai ka raka kina ne.
To to.
Ba an ta nemu.
A Alhaji Allah.
Ɗan da akwai shinkafa a gidanka?
A'a, ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa.
Eh.
Za a yi kuma da shinkafa.
To Alhaji.
Kwano 5.
A ƙarya ne. Buhu biyu zan kai kuma da ita.
To idan na ga ɗaya ko rabin buhu.
Eh, ga ɓarawon kana. Ga ɓarawon kana. Eh, haɗo da taliya.
A dinga gyara hali ya haɗa da ita.
To, ya Hausa ko ya Tura?
Eh, kowace.
Zan kama katan biyu.
To, ita ba in na ga katan ɗaya.
Shi ne, ga ɓarawon kana.
To, na gode Alhaji.
Amma ni katan biyu zan kuma da ita.
To, na gode Alhaji.
Eh.
Ce ni sarkin iskanci ne ba ta ne an suna tunanin ba kai banza ne.
A ya kake haka? Illar da za mu yi masa in ba da haka ba za mu yi masa illa ba.
To amma ya zaka gini wannan?
Kash, ya je na.
Ashe baki da mutunci? Ashe sha-sha-sha ce ke? Ki turo mutum da girmansa da mutuncinsa ya zo gurin ki. Ki faɗa masa maganganu. Ko? Har wai kike buɗe baki wai kina da saurayi. To bari in faɗa miki wani abu. Daga yau sai yau. Idan na ƙara ganin ki da wannan yaron wanda ba shi da abin yi wanda in ya aure ki zai riƙe. Wallahi sai ranki ya ɓaci. Hankali in ya yi dubu duk sai ya dugunzuma. Sha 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 banza sha sha. Bace mun ki bani guri. Tafi ki ban guri mana. Tafi. Mara kunya. Maki. Ke hauka da rashin hankali in ma wani ne yake zuga ki to sai na ga ƙarshen gaba ɗayan ku. Shashanci banza shashanci.
Alawiya, wai me yake faruwa ne yau na ganki cikin ɓacin rai da kuma damuwa? Idan akwai wani abin da yake faruwa ina tunanin cewa ni ya kamata ki fara sanarwa kafin kowa. Domin in akwai hanyar da zan magance miki ita, magance miki ita kafin kowa ya ji. Amma sai kika shiru kika ƙyale ni. Me yake faruwa? Idan ni ne na yi laifi sakamakon abubuwan da na faɗa, ya kamata ki sanar da ni. Zan ba ki haƙuri, zan nemi afuwarki, zan nemi yafiyarki. Saboda shi ne zama. Ka fahimci mecece matsala kuma ka magance ta. Da Allah ki gaya min ko menene. Watan anti wai kin san me yake faruwa kuwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi dangane da wannan yarinyar ce Alawiya. Gaba ɗaya al'amura sun sauya, mutanen cikin unguwa sai gutsiri tsoma suke yi. Wannan ya ce wancan, wancan ya ce wannan. Duk kuma daga ɓangaren ta Gaba ɗaya ina ta ganin wasu canje-canje ba kamar yadda na saba gani ba. Gaba ɗaya ni ina ta fuskantar barazana dangane da wannan yarinyar wallahi.
A'a, to kamar yaya?
Hankali na hankali na ki kwanciya. To gashi nan abu dai ni na rasa makamansa wani iri.
Ka san ni? Ka san cewa Alawiya na son ka. Abin da baka gane ba shine iyayenta ne fa kawai ba sa ƙaunar ka.
Amma ke ya aka kika san da haka?
Madi kenan. Tabbas ni yarinya ce, amma na san irin haka tana yawan faruwa. Musamman idan aka haɗu da iyaye masu son abin duniya. Idan suka ga irin ku waɗanda ba ku da na yi sun je wajen 'ya'yansu, dole a dinga samun irin wannan matsalar.
To kuma rashin abin yi ba ɗan kwanaki kaɗan ya rage ba. Tunda Allah na tuba mutum ya riga ya gama karatun nan kuma aiki mutum zai samu kuma zai murmure yayi. Wanda abin su dai rashin haƙuri ne da hanzari, amma in ba haka ba me a ciki?
Ni dai abin da zan gaya maka, shawaran da zan baka kawai ka ci gaba da addu'a. Shi ne kawai zai fitar da kai a cikin wannan halin da kake ciki.
Addu'a kan muna kan yi, muna ta yi in dai addu'a ce. Tunda addu'a ce ta sa muka kammala karatun nan da muka kammala yanzu. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Da haka muna ta yi.
Sai dai a dage da addu'a.
Ni bari in tashi in tafi.
Ina zuwa za a tafi sana'ar kenan.
Idan dai kallon bal kike nufi, to ba kallon bal ba saboda matata ta hana ni kallon bal.
To, kai har wata mata ce da kai?
Me na faɗa miki? Ba na faɗa miki duk lokacin da wannan yaron ya zo kanki kuma sauraron sa ba? Shine kuka dawo nan kuka zauna ko?
Barka da yamma.
Ba na buƙatar gaisuwarka. Shashancin banza, shashancin wani. A haka za ka auri yarinya? Ba ka da abin yi? Ai ko ka yi tanadin wani abu, to ka yi tanadin wani abin da za ka riƙe mata. Tukunna. Daga yau sai yau ina jan hankalinka kan na ƙara ganin ka nan ƙofar gida. Idan na kuma ganin ka kai da yarinyar nan, to duk abin da ne maka kai ka janwa kanka, bace min da gani. Ke kuma tabi ki shiga cikin gida, tabi gida!